Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mushakata. Shiri ne da ke zuwa muku ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda ya saba wato amsan bakuncin wato manya-manyan jarumai daga Kannywood da kuma wasu sassa wato na ƙasar nan. A wasu lokuta kuma muna amsan wato shahararren mawaƙa, mawaƙan siyasa ko kuma mawaƙan nanaye wato da sauransu. Wanda cikin ikon Allah yau ma mun amshi wato wani wato babban darakta, sannan kuma producer, sannan kuma actor, duka ya haɗa waɗannan jigajigan matsayi a masana'antar shirya fina-finai, wanda wato wani wanda yake jagorantar wani kamfanin shirya fina-finai da ke nan wato babban birnin tarayya Abuja. Wanda yake cewar kuma wannan ba kowa ba ne illa iyaka wato Ismail Usman, wanda ake kira wato Yamsho, wanda yake cewar wato fitaccen jarumi ne, sannan kuma producer, sannan kuma darakta. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan yi ratse, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, a barka da dawowa. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewar a wannan shi namu na Mushakata wato ya amshi bakuncin wato wani fitaccen jarumi wato wanda ake kira da Ismail Yamsho, wanda yake cewar a darakta ne wanda yake jagorantar wani kamfanin shirya wato wasannin kwaikwayo da wato da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake cewar wannan jarumi a daidai wannan lokaci muna tare da shi, wanda yake kuma shahararren mawaƙi ne, musamman abin da ya shafi wato waƙan soyayya. Yamsho, muna muka barka da zuwa cikin wannan.
To, barka dai, mu ma muna muku barka da fatan mun same ku lafiya.
To da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Yamsho, ya ka ga Kaftan TV?
Eh, Kaftan TV gaskiya sai san barka, guri yayi masha Allah.
To ban sani ba, kila wannan shine karin farko na zuwan Yamsho cikin wannan gida na talabijin na Kaftan.
Eh, gaskiya wannan shine na farko, kuma na yi farin ciki da wannan gayyata da wannan Kaftan TV ya mun. Ina miƙa gaisuwa ga duk ma'aikatan wannan kamfani da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya ƙara ɗaga martabar wannan Kaftan TV.
To amin. Yamsho, duba da cewar wato shi wannan shiri namu na Mushakata yana zantawa ne wato da fitattun wato jarumai, musamman daga wannan masana'antar shirya fina-finan da take wato na Kannywood na jihar Kano. Sai kuma gashi Allah ya sa mun yi tsintuwa a nan birnin tarayya Abuja, Allah ya sa yawan amshi bakuncin ka a matsayinka na darakta, producer, sannan kuma actor, sannan kuma bugu da ƙari wato mawaƙi, amma ka mai da hankali akan abin da ya shafi wato waƙan nanaye. Idan na dawo gare ka Ismail Yamsho, shin ko za ka ɗan iya mana ba mu takaitaccen tarihinka, inda aka taso da inda ake yanzu, da kuma gwagwarmaya da aka yi, da har dalilin da ya sa ma aka shigo wannan sana'a ta harkan shirya fina-finai? Masu kallo za su yi a ko da takaitaccen tarihinka.
Gaskiya ne. So da farko ni dai sunana Ismail Usman, sannan an haife ni a garin Kano, local government ɗinta garin Shanono. So na taso a nan, sannan kuma ban wuce shekara 3 ba aka dawo da ni garin Zazzau, Kaduna kenan. A garin Kaduna na yi makaranta na primary and secondary school. To daga nan kuma na so in samu ci gaba game da karatuna, sai Allah bai nufa ba, yanayin kasancewan dai rayuwa yadda take kasancewa ba damar ci gaba da wannan karatu.
Tunda magana ne na kuɗi.
Yawwa, magana ne na kuɗi. To ni dama dai tun ina ƙarami Allah ya saka mun son irin wannan harka, wanda zan iya cewa abin da ya shafi fim, waƙa da sauransu. So ina karatu, kusan ma da ina karatu ina mai da hankali in ga cewa na karanci wannan abubuwa wanda ya shafi wannan masana'antar tamu. So abin da ya sa na soma karatu na zurfi, sabida dalilin in ga cewa na samu ƙwarewa a game da wannan harka, idan na tashi shiganta in shige ta hannu biyu. So duk da Allah bai nufa ba, kuma abin da na yi na samu na karatun da na yi, so kuma shi ya taimaka mu a lokacin da na samu dama na shigo wannan masana'anta. Wannan karatun da na yi kuma shi ya ƙara haska min, kuma nake ta ƙara samun wasu aidiyoyi a yayin da na shigo ma masana'antar. Wasu abubuwan nakan iya su, kuma abin da ban sani ba nakan yi tambaya, har kuma Allah ya kawo ni wannan mataki da nake yanzu a kai.
To, duba da cewar wato M Show, ka duk da ka ɗan takaita wato tarihinka da inda aka haife ka da kuma inda ka taso da kuma inda kake a yanzu da kuma abubuwan da ya sa wato suka ja ra'ayinka ka shiga wannan harka na shirya fina-finai da kuma waƙoƙi. A duba da cewar kowane ɗan adam zaka ga in ka same shi a sana'a ko a wata harka, ba da rasa dalili wanda yake shine abin da ya ja ra'ayinsa, wanda ƙila ko so da dama mun sajantawa da wasu jarumai su ce a'a, ta hanyar kallon fina-finai ne na da wanda yake sun ga wani jarumi ko wata jaruma wanda ta ja ra'ayinsu, wanda wannan dalili ne yasa suka tsinci kansu, ko kuma tarayya da wani jarumi. Shin kai ta ina abin ya samu asali?
Gaskiya ni ta inda abin ya samu asali, farko dai a masana'antar nan abin da na fara shigowa na fara yi shine waƙa. Kuma dalilin da ya sa na fara waƙa dama abu ɗaya ne zuwa na biyu. Na farko ina sauraron mawaƙa namu na gargajiya kamar irin su Shata, duba kuma da zamani zamani in ce ma kamar irin Abubakar Sani Ɗan Hausa, Adamu Hassan na Kudu. To a yayin da na ɗan shiga wata damuwa, to idan na saurari wata waƙa takan ɗan yaye min wani da kewa, yawwa.
Ɗebe maka kewa haka.
So wannan shine ya sa na ce ni ma insha Allah na yi ƙoƙari in ga cewa na isar da saƙo kuma na sa na faranta ma wasu al'umman ta wannan sanadiyar waƙa, kamar yadda ni ma idan na saurari ta wani take saka ni. Wannan shi ya jawo ra'ayina har na fara. Sannan kuma farko a waƙar da na yi, waƙa ce na ma abokina ta waƙar aure ta soyayya. To daga nan sai na ci gaba waƙan soyayya, waƙan aure, waƙan birthday, a hankali a hankali dai abu.
Wato ka fara da waƙan soyayya ne wato kafin ka fara ka shigo masana'antar shirya fina-finai.
Yawwa, da harkan waƙa na fara.
Na'am. To yanzu aka ɗan iya tunawa da waƙan da ka fara yi?
Eh, gaskiya zan iya tuna.
Kuma za ka ɗan iya rera mana ita saboda masu kallo su ɗan nishaɗantu.
Duk da gaskiya duk da na yi waƙoƙi da yawa, amma zan iya tunawa.
Eh. Na'am, to za ka ɗan iya rera mana ita ko ta ɓace?
So eh, alhamdulillah zan iya rera ta insha Allah.
To a ɗan rera mana ita ko baiti ɗaya ko biyu.
Ta aure sanadin soyayya, ango da amarya, Kabir ya zama ango, Ikilima ke ce amarya. Wannan shine kaɗan daga cikin karin waƙar.
Wato Ikilima ta zama amarya.
Haƙiƙa.
Wato yanzu kai kana zuga ango da amarya ne cewar an zo wata rana mai matuƙar muhimmanci mai kuma tarihi wato a rayuwa.
Sosai ma, haƙiƙa.
So muka ajiye maganan abin da ya shafi wato waƙa, muka koma ɓangaren abin da ya shafi shirya fina-finai.
Haƙiƙa sosai.
Shin akwai wani fim da ka taɓa shigowa kuma ka fito a matsayin wani babban jarumi?
Eh, gaskiya a ɓangaren fim ban taɓa fitowa a fim ba. Majority sai dai kamar da na gaya ma, mu kamar muna under kamar in ce iyaye ko kuma wasu masu ba da gudunmawa a tafiya.
Mm.
Wanda tun farkon aka ce ga wani kamfani za a buɗe ko kuma ga wata tafiya, to mu ne dai na bayan fage wanda muke ƙoƙari mu ga cewa wannan tafiyar ta zama wani abu.
Mm.
So shine har inda Allah ya fara bani dama na fara yin producing fim, na fara directing na fim.
Na'am.
Kuma zan iya cewa ɓangaren directing dai na fim, wannan fim ɗin da muke ɗauka na 'Yar Hajiya shine na fara directing ɗin shi. Amma dama majority tun a baya, a shekarun baya, ina directing na bidiyoyin waƙoƙi ko nawa ko na wasu.
Mm.
Yauwa.
To shi wannan fim na 'Yar Hajiya, shin wani darasi yake ya ƙunsa a ciki?
Eh, fim ɗin 'Yar Hajiya gaskiya abu ne wanda ya shafi darussuka da yawa wanda sai dai mu taƙaita.
Na'am.
Sai an kalla don ba mu da isasshen lokacin da za mu ce za mu iya ba da labarin shi daga farko har to Z.
Na'am.
Ko za mu wuni mu kwana ba za mu kai ba, sai dai muhimman abubuwan da kaɗan daga ciki za mu ɗan iya bayyana ma masu sauraro da kallo.
Eh. Na'am, to kamar me kenan?
So fim ɗin 'Yar Hajiya da farko dai ya ƙunshi tsakanin in ce talaka da attajiri. Idan na ce attajiri ina nufin mai kuɗi wanda Allah ya Yawwa, wanda Allah ya bashi wadata.
Wato rayuwa tsakanin talaka da attajiri. Mm.
Sannan idan aka ce tsakanin talaka da mai kuɗi, yanayin rayuwar za ka ga daban-daban ne. So wannan part ɗin ya sha bamban da sauran wasu wanda za ka ga ita dama rayuwa dole za ka ga biyu ce take tafiya tsakanin mai kuɗi da talaka.
Mm.
So za ka ga abubuwa ko a baya yake a baya ma za ka ga fina-finai da yawa ana shirya su kaman a hakan tsakanin talaka da mai kuɗi. So amma wannan akwai wani abu wanda zai ja hankalin 'yan kallo, kuma akwai wani abu wanda zai zamanto darasi ga al'umma gabaki ɗaya da wa'azantarwa da kuma faɗakarwa game da wannan fim ɗin na 'Yar Hajiya.
Mm. Da kuma nishaɗantarwa. Mm. Na'am.
Yawwa, so wannan shine.
A to kasancewarka wato darakta, shin a lokacin da kuke ƙoƙarin haska fim sai a ce wannan to duba da cewa to masu kallon mu kun gani yadda shirin namu ke kasancewa da ku a Wannan kafa ta Kaftan TV Hausa a cikin wannan shiri namu na Mushakata.
Mm. Mm.
Yanzu kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen wato rabin lokaci. Yamshu, barkanmu da dawowa.
Ya barka dai.
Mun ɗan sha ruwa, mun ɗan dawo hutu.
Alhamdulillah.
To duba da cewar zaka ga wato kaga wannan jarumi yau a wannan fim ya fito a wani ɓangare daban, kaga wannan jarumi ya fito a wannan ɓangare. A shin irin wannan wato rawa da shi jarumi ke takawa ko fito a nan, shin bai rasa nasaba darakta ne da ya tsara mai shine ke fito a nan?
Kamar ban gane tambayan ka ba, rawa kace ko?
Eh, ma'ana ka misali ai da dama za in ka kalli wannan fim za ga wani jarumin kila ya fito a wanzami, in ka kalli wani fim din za ga kila ya fito a mai shayi. Shin nasaban fitowa daga wannan ɓangaren da yake daga darakta ne ko kai abin yake?
Eh, daga darakta ne.
Na'am.
Saboda darakta shi yake da son ya ce a wane shi zai daidai da wannan role ɗin, ko kuma wance ita za ta yi daidai da wannan role ɗin. Saboda idan na ɗauko wane a matsayin wane ba zai ba, idan na sa wance a matsayin wance shi ma ba lallai ne ya ba da abin da ake so ba. Sannan kamar yadda kai tambayan ka game da cewa yau zan iya fito a matsayin mai shayi, gobe zan iya fito a matsayin Shushaina ko wanzami.
Wanzami.
So ana duba yanayin ƙoƙarin jarumi, ma'ana gogewarsa, yau ƙwazonsa.
Ƙwazo.
Zan iya cewa yau na saka ka a nan gurin abu, misali gida uku ko biyar, a gida ukun nan ko biyar duk inda aka sa ni ko aka saka ka ko aka sa ki, za ki iya ba da abin da ake so. So ana so kuma a ga ƙwarewarka ko iyawarki a wannan ɓangaren. So he ka ga a wannan ɓangaren an saka ka fito kaza, ka ba da kuma abin da ake so, sannan kuma za a iya ƙara mai da kai wani ɓangare ka ƙara ba da abin da ake so a gurin. So amma akwai wanda majority idan kuna kallon fina-finan Hausa irin namu, akwai wanda za ka ga ya fi ƙwarewa ta ɓangare ɗaya ne. Akwai kuma wanda za a ce shi kamar wahainiya ne, kowane role ka bashi zai iya taka ma shi ya bi shi yadda ake so.
Zai iya taka. Kuma a cikin jarumai ana samun masu irin wannan baiwan?
Sosai akwai su. Sannan akwai wanda idan ka bashi role kawai dai ka bashi ne ko wani sakamakon wani dalili ko dai wata hanya dai ta shigo aka bashi, wai ba dan ya cancanta ba.
Eh, ba kuma yana da ƙwarewa wannan ɓangare.
Kuma Yau ba dan ya ƙware ba, amma hakan yana kasancewa. Sannan kuma darakto yana yin ƙoƙari ya ga ya rikida mutum, ko da a wannan ɓangaren baka iya ba, baka ƙware ba, akan so darakto zai iya cewa yana so ya ɗora ka, a juya ka, a tabbatar a juya ka, a rikida ka, a mai da kai hakan.
Eh, na'am.
Idan hakan ta kama fa amma.
Eh, to so da dama za ka kalli cewar a fim za ga akwai wanda in aka fara tun daga episode na farko ai ta yi, ai ta yi, amma za ga duk episode ɗin za a fitar sai ka ga wani jarumi sai ya fito. Shin wannan ma fitowan da jarumi ke yi ya danganta alhakinsa yana daga darakta ne ko ana ganin mai ƙwazo ne yake bashi irin wannan role ɗin?
Eh, ya danganta da trending ɗin mutum, a ma'ana yanda ya samu karɓuwa. Idan aka ce yau ka samu kana jarumi ne ka samu
Yawa shi wajen karɓuwan nan, shin jarumi shine ke ƙwazon fito da kansa wajen ƙwazon shi koko darakta ne ke fito da shi?
Eh, abu biyu ne ko in ce zuwa uku. Na farko lokaci, na biyu darakto. So lokaci za ka kana ta abu, kana ta abu kamar ba nasara ko ba ci gaba. Da zarar lokacin ka yayi, ma'ana tauraruwar ka ta haska, za ka ga kowa yana yin kai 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 din ne. To daga lokacin da aka ce kai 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 din ne, to darakto ko producer kowa yana kwaɗayin ya ga cewa ya sa ka a aikin shi domin aikin shi ya samu karɓuwa.
Ya karɓo wajen al'umma.
Yawwa. Eh, yawwa, hakika wannan shi
To so da dama za ga duk da kasancewar ka wato a darakta, akwai abubuwan da suke faruwa na kawai ana cikin haska fim sai a nemi wani jarumi ko wata jaruma a neme ta a rasa. Shin rashin lafiya ke kawo wannan abu koko saɓanin ra'ayi tsakanin darakta da shi actor koko tafiya kan haifar da haka?
Eh, akwai abubuwa da dama wanda hakan yakan faru, duba da la'akari da yanzu da muka zo wani zamani ne wanda za ka ga ya sha bamban da irin fina-finanmu na baya da ake 1 and 2 ko 3 and 4 an yi closing ɗin shi. An koma abu ne wani fim ka ɗauko yanzu zai iya zama mai dogon zango, season film a turanci.
Mai dogon
To abu ne wanda za a iya ɗaukan shekara, shekaru ma, wanda ni kaina ni ne wanda
Kamar irin shirin Izzar So ya kwashi shekaru, shirin Ya kwashi shekaru.
Shirin Labari na yawa. So yawwa, to kamar haka ne, kamar ni yanzu in ne watakila Na ba da wannan labarin storin. So ni kaina ba zan iya cewa ga iya watakila inda zai ka'ide ba. Sannan ni kaina a matsayina producer ko director ba zan iya cewa ga iya inda wannan labarin zai tsaya ba, saboda duba da la'akari da yanzu fim ɗin yadda ake jan shi, ko da labari an je kusan closing ɗin shi, ƙarshen shi, za a iya a ƙara zauna a faɗaɗa shi. So kamar yadda kai tambayan ka game da jarumai, za ka ga shi ana tafiya ana tafiya sai a ga an samu canjin fiska. So kamar yadda ni ma na gaya ma, abubuwa da yawa suna sa haka. Na farko, ko rashin lafiya ko rasuwa. Na gaba, ko a samu wata matsala, tangarɗa wadda ba a fata ta samu ga jarumin ko jarumar, ko rashin jituwa, ko wani abu ya shigo na rashin fahimtar juna.
Ko tafiya.
To haka maimakon a dinga samun matsala ko kuma a yi ta ɓata ma juna rai, akan yi ƙoƙari a samu matsala, a samu mafita domin a ga wannan aikin da aka ɗauko bai kwanta ba, bai dakata ba.
Kwanta ba.
Saboda a matsayinka na producer, kai ya kafi kowa ciwon kai idan aka ce ka ɗauko fim ɗinka, ba dai a ce fim ɗinka ya fara karɓuwa, a ce kuma wani dalili ya zo ya closing ɗin fim ɗin, ya dakata. To majority sai ga asara ce take biyowa baya.
Na'am.
Sannan da duka ma'aikatan da director, ba wanda zai so a ce ya fara aikin shi daga baya an samu wata matsala. To duba da la'akari da cewa shi fim dama fim ne, shi fim da kuke ake kallo, so kamar in ce wata rayuwa ce. Kamar yanzu muna rayuwa ta duniya, rayuwa ta duniya daban take da kuma rayuwar da za mu je ranar gobe kiyama, lahira kenan mu yi. To ita ma ka kaddara haka hakan fim take, ita ma wata rayuwa ce ta daban wanda idan ba waɗanda suka sani ba, ba wanda zai gane da take. Ma'ana za ka ga me yasa na ce wata rayuwa ce ta daban, za ka ga a fim an sa ka ka fito a makaho ko mahaukaci ko kwarto ko wani dai ba gidaje ko mai kuɗi ko talaka, wanda a fili ba haka kake ba.
Eh, a zahiri.
Ko a ba yawwa, ko a baka wasu ɗabi'u wanda a fim ɗin ba haka kake ba. So ka nan wata rayuwa ce ake haska mutane.
Ta daban. Haka yake.
Shi yasa saboda duk ɗan fim ko mawaƙi akan kai shi wani matakin da ma ƙila shi bai kai ba, wani kuma akan kai shi matakin da ma ya wuce gurin, wani kuma za a kai shi ana tunanin bai kai ba, sai a ga ya ma wuce inda ake tunani.
Haka. To a wato kamar da ka ɗauko misali akan shi wannan shirya fim mai dogon season, ai, mai dogon zango, wato season kenan.
Yawa.
Sai ka ga wani jarumi ya fara daga zero, wato kamar daga ba kowa ba. Shin akwai yanayin da kan zo a matsayinka na darakta a samu wani actor da zai ga kawai duk in aka yi fim za a ga wato ya fi karɓuwa, ya zo wani ne da ake kallon kamar yana takama kan ma shirin ya riƙa ji in ma ba shi kan ba zai yi ba? Ana samun irin wannan damuwan?
Eh, ana samun irin wannan damuwa, amma damuwar inda aka fi samun ta
Ko akwai matakin da ake kaiwa in kana jin kawai ka fi kowa amsuwa, kakan ce to dan abin da ake baka kana buƙatar a ƙara ma wani abu?
Eh, duk tana kasancewa. Sannan ba zan ce iya mata ba ne, kusan zan iya cewa duka ga kowa ma iya faruwa.
Kowane ɓangare,
Amma daidai majority an fi samu ga mata, saboda duba da yanayin halayensu da ɗabi'unsu, mu maza da namu akwai bambanci. Sannan tunaninsu da tunaninmu duk da bambanci mu maza. So an fi samun wannan matsalar da kamata, amma har mazan ma yana faruwa.
To da gaske ne a ce darakta in ya ga dama zai iya promoting ɗinki yau ɗin nan ki sayi a duniya, ko in ya ga dama zai iya dakushe ki?
Eh, gaskiya tana kasancewa. Darakta in ya so zai iya sa yanzu yanzu.
To akwai yanayin kwarewa na darakta da zai kawai sai ga wani jaruma ko wani jarumi ko wata jaruma, sai ya ce je ki guri kaza, ita ma sai ta ga cewa in aka kai ta guri kazan nan lallai lokaci guda za ta samu ɗaukaka. Akwai kuma wanda kila a ce aka ce ta je guri kaza, ta ga cewar kawai ta ciji, ta ga cewar ita an kai ta gurin da kawai an kashe ta yi.
Sosai ma.
Ba za ta wato duk waɗannan abubuwan suna faruwa.
Duk suna faruwa daga darakta ne. Akwai darakta role ɗin da zai baka ko ya baki lalle a wannan role ɗin. Shi yasa za ka ga akwai jarumi ko jaruman da za ka ga ya daɗe na fim sama da shekara 10, 20, 20 ma.
Ba a san shi ba.
Ba a san shi ba, amma sai a fim ɗaya. A sim ɗaya ma za ka iya gani, a fim ɗaya ma za ka iya ganin scene biyu ne zuwa uku, ma'ana scene ɗaya zuwa biyu, ma'ana haskowa ɗaya zuwa biyu kif, kuma a san ka fiye da shekarun da ka ɗauka kana yi.
Fiye da shekarun da mutum-
Yawwa, ya danganta da yanayin role ɗin da aka baka, ma'ana character da aka baka ka fito, yanayin girmanta da matsayinta da yanayin yanda kalubalen da ke tattare a cikinta. To shi kan sa ka ga yanzu ka fito ba a san ka ba, shaf shaf a ga kai trending, kowa ya san ka. So wannan kuma yana daga ɓangaren director ne.
A wato masana'antar shirya fina-finai tana da faɗi.
Sosai ma.
Za ga cewar a ko masu ɗaukan masu kyamara da masu wasu ayyuka mabambanta, masu yin hoto da ado da sauransu, Shin ka yarda cewar a kamfanin shirya fina-finai wani guri ne wanda yake ake rage ma gwamnati nauyi domin ganin cewar ana samar da matasa ayyukan yi?
Eh, gaskiya sosai ma kuwa, 100%. Hakika, saboda duba da yanayin la'akari da inda muke arewa, mu dai dole ya gan mu ya san Hausawa ne arewa, kuma yaran mu shine Hausa. So duba da yanayin za ga arewa kusan zan iya cewa ta fi ko ina a nan Najeriya yawan jama'a. Kuma za ka ga mutum ya taso ya yi ma karatu, zai iya karatun shi daga farko har digiri, ka samu ba shi da wani takamaiman aiki da zai je ya irin aiki na gwamnati wanda za a dinga biyan shi albashi. Wanda wani ma in ka samu aiki ma za ga bai taka kara ya karya ba dan albashin da ake biyan sa. So wani zai yi karatun gashi kuma ya cancanta da a bashi mukamin da kowace ma kujera ne a faɗin ƙasar nan za a iya bashi. Amma sai ka ga hakan baya samuwa ba dai daga irin 'ya'yan mu talakawa. So irin wannan masana'anta tana kawo rage irin masu zaman banza da yawa, saboda wani za ga ya shigo, kamar yadda ita masana'antar nan tana da faɗi, kuma akwai hanyoyi da dama wanda iya a ciki Yawwa, kwara ɗaya ka riƙe za ka iya cin abinci in dai ka ɗauke ta serious, ka ɗauke ta a matsayin sana'a, ka shigo da hannu bibi kuma ka riƙe ta ba wasa.
hanyar cin abinci.
Kamar yadda za ka tashi kullum ka je shago ka buɗe shagon ka ko ka tafi neman abincin ka, to ita ma haka wannan sana'a ta mu take. Idan ka riƙe ta, abu ɗaya ka riƙe zai ishe ka duk wasu gudanar da rayuwanka, insha Allah ya ɗauke ma duk wasu damuwarka da sauransu. Ballantana tana da faɗi da yawa, kamar ni da nake kusan yanzu da na yi ka tambaye ni, ina directing, ina producing, ina waƙa, ina fitowa kuma a matsayin jarumi, ina yin screenplay, ma'ana in rubuta labarin kirkira.
Duka.
To kaga duk wasu abubuwa ne wanda idan guda ɗaya ma ka riƙe zai iya isan ka a matsayin sana'a.
Zai iya riƙe ka ka taimaki wasu.
Yawwa, akwai kuma wanda za ga sun yi, suna yi da yawa, su taɓa nan su taɓa nan, kamar yadda ni ma nake taɓa. Akwai kuma wanda za ga kawai shi iyakaci waƙa kawai yake, waƙan nan ma ba za ka gan shi a taɓa ganin shi a bidiyon waƙa ya fito ba. Kuma iya waƙan nan za ka ga ya ɗaukaka, ya rufe ya samu rufin asiri, wani ka ga ya yi gida, ya yi mota, wani ya yi aure da sauransu, kuma yana ta ci da iyalinsa.
Sai dai murya. Na'am, to kasancewanka darakta ko kuma in ce mawaƙi, shin akwai wani guri da ka taɓa zuwa wani kiyaye muryanka ko fuskanka, ya ka ji?
Eh, gaskiya haƙiƙa ban manta, akwai tun kusan zan iya cewa 2020, shekara ta dubu biyu da ashirin.
Da ashirin.
So a lokacin ma, lokacin da na ɗan fara bidiyon waƙa bai wuce guda biyu ba. To a lokacin ina ganin kamar ni ban kai sanin da har ma wani zai ganni ba ya farin ciki ko ya irin mutane dai su yi min turereniya, irin kamar sun ga wani wanda suke ta so su gani, irin dai kamar celebrity za ga ya je gu mutane dubunne sun taso suna son ganin shi. Shi a wani yauwa, so shi a wani lokaci da aka gayyace mu a garin nan Abuja ne ma, a wani kamfani, kamfanin Mai Ciyawa, Umar Mai Ciyawa.
Eh, suna wasu ma suna ɗaukan hoto da shi.
So gaskiya a lokacin ne mamakin matsayin da nake ga na kai, ban ma kai ba ko rabin shi ma ban yi ba, sai na ga cewa a ma na wuce haka. Saboda ba zan manta ba, ina zuwa na sauka a bakin gate a mota, na ga mutane da yawa sun yi rubo kaina suna rera wata waƙa wadda ne na yauwa, na yi bidiyon waƙa kuma ana ya mutane sun taso suna ta rera waƙar.
Eh, lokacin ta trending din.
Wannan abun ya sa ni farin ciki sosai, na yi nishaɗi sosai.
Ya ƙayatar da kai, ya burge ka. Wato sun gwada ma soyayya.
Yauwa, sosai ma kuwa.
Kuma kai ma ba ƙaramin daɗi ka ji ba.
Sosai ma kuwa, haƙiƙa sosai ma kuwa.
To so da dama za ka ga wato ana ma kallon masu shirya fina-finai wani irin kallo, musamman a yankin arewa. Wasu su ce 'yan iska, wasu su ce kamar mata a ce ana suna promoting ɗin kamar wato ɗabi'a irin na karuwanci ko wani abu makamancin haka. Shin ka yarda cewar masana'antar shirya fina-finai tana da waɗannan abubuwan?
Abu ne wanda zan iya cewa a duk tafiya ko in ce a duk gurin da za a zauna a ce mutum biyu, mutum uku zuwa huɗu, in dai abu zai zarce ɗaya zuwa biyu, to dole sai an samu bambantan halaye da ɗabi'u a koma mai a malamai, a 'yan kasuwa, a makarantu da duk wani abu dai na rayuwar duniya. So ba abin da za ka iya cewa wa'innan wannan makaranta ce ta addini ka jam'i ka ce duka masu imani ne ko kuma masu halinsu ɗaya. No, mutum ya yi ba daidai ba. Haka gurin nan in za a ce wannan gida ne gidan giya ne, to nan ma ba ka taɓa yanke hukunci ba ka ce dukansu ba su da imani ko kuma kai masu dai wani mummunan zato.
Ba mutanen kirki ba.
Yauwa, ba mutanen kirki ba.
Eh.
Wannan ni a ganina ba daidai ba ne. So a komai ana samun nagari kuma ana samun ɓata gari.
Eh, a dukkanin mu'amala.
Yauwa, a duka wata mu'amala da ake yi. Za ka ga kamar yadda ake sukan sana'ar mu ba ma jin daɗi, amma muna jurewa saboda duk abin da Allah ya sa ita ne hanyar cin abincinka, dole za ka yi haƙuri.
Cin abincinka. Eh.
Za ka ga muna fim, a kan fim za ka ga an haɗa mace da namiji, an je ko misali a ce za a je hotel a yi shooting ko ta kama a kwana.
Ko kuma an zo fim a dinga ganin mace da namiji ne za a nuna wani matsayin mata da miji, a dinga ganin suka. Duk wa'in abubuwan su suke, zan iya cewa su ne inda za a dinga mana ɓatanci, ana cewa ba mu da iska da sauransu.
To amma sau da dama An sha ganin wasu jarumai mata za ce an je shooting hotel, kamar akan ce sai an yi fasikanci da su su ƙi ko wani abu makamancin haka. Akwai wannan matsalar?
So gaskiya wannan matsalar ba zan iya cewa da ita ba ko kuma zan iya cewa ba ita ba, saboda Allah ne masani. So zan iya cewa akwai wanda kowaye zai iya tsarkake zuciyarsa, akwai kuma yanda idan mun tashi aiki, idan an shiga hotel wanda za a ɗaki za a yi aiki kamar kwana 2 ko wata 1 ko sati, akan kama ɗaki ne na ɗakin mata daban, ɗakin maza daban.
Na'am, kowane ɓangaren su daban.
Yawwa, kowane ɓangaren su daban. So kamar a matsayina irin producer, na shiga hotel ko na shiga gida na kama ɗaki biyar ko shida, na raba nan mata nan maza. So iyakacin abin da zan iya kenan, na tafi. To idan na tafi a daga lokacin nan awa 2, awa 3 ko a kwana, ban san abin da zai faru ba sai Allah. So no need, ba zan iya yanke hukunci in ce gashi gashi ina tabbacin ga abin da ya faru ba, ga kuma abin da bai faru ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Eh, na'am. To duba da cewar shi wannan kamfanin shirya fina-finai naku wato yana nan Abuja ne, shin kuna da wani alaka da wani kamfanin shirya fina-finai ko yaya ne alakan ku da kamfanin fitar shahararren kamfanin shirya fina-finai na Kano da ke Kano?
Eh, shi wannan kamfani, duba da la'akari da a nan birnin tarayya Abuja ba mu da wadatattun artist ko jarumai sanannu wanda akan san su a nan Abuja, wa'inda za a ce 'yan Hausa fim ne, wanda idan sun tunkari waje za a ce duniya ta san su ko ƙasa ta san su. Duba da la'akari gari ne wanda kowa ya zo ne. Wannan za ka zo kai aikin gwamnati ko za ka zo kai kasuwanci ka koma ne, kusan kowa ba na ne mahaifarsa ba. So wani abin shi ya kawo mana wannan ƙarancin. Amma majority za ga duk wani aiki da za a ɗauka na ɓangaren masana'antar mu, in dai fim ya shahara, to ɗaiɗaiɗai ne ina tabbatar ma da za ka gaba a zuwa Abuja. In Kano kake, Lagos kake, Ibadan kake, Kaduna kake, Katsina kake, za ka gari in ka tashi aikin ka nan Abuja za ka zo. So ta yaya za a ce kuma inda ake zuwa a yi kowa ya koma, a ce ba za a samar da gida wanda kowa idan ya taso zai zo ya alfahari da cewa zai zo ga da ya zo ga masaukin shi, ba ta yawwa ga gidan shi.
ga gidan shi ka Samu kyakkyawan tarba daga yan uwa.
Yawwa, na yan uwa da sauransu. Eh, ina Kano ko ina Kaduna zan zo Abuja, so a ga gurin da zan sauka, ga masana'anta ko kamfani kaza. To duk irin wannan ba mu da shi. Me yasa? Saboda ba mu da wasu jajirtattu waɗanda za mu ce za mu kai masu kukanmu, duba da la'akari yadda ƙasar mu take ba irin kamar Indiya ba ne da sauran ƙasashe yau gwamnati za ta sa mana hannu ko tallafi ko wani abu.
wanda gwamnati ta
So duk yawanci za ka ga yawanci da kuɗaɗen mu ne.
To amma ana kallon shugaban shirya fina-finan na ƙasa gaba ɗaya, ana kallon kamar wani jarumi ne ga masana'antar Kano.
jarukan mu ne muke sakawa.
Ba kuwa fatan kila ko za a kai ga wannan matakin?
Eh, to muna fatan haka. Sannan in dan mai da kai ba, ita wannan ƙungiya da dalilin da ya samu kafa ta, muna son ta zamanto kamar wannan ne, wanda dai in wani ka taso daga arewa ko ina ne ka zo Abuja, a ce nan ɓangaren za ka sauka ka yi aiki da sauransu, duk abin da za ka yi ita za ta ɗauke mana yanka har ka koma ba tare da ka samu wani matsala ba ko kuma wani abu wanda ya shafi makwanci ko irin abun da za ka yi gudanar da rayuwarka har zuwa gama aikinka. Sannan tsakanin Kannywood da mu abu ne wanda zan ce ba wai in jonin muke ba, ba wai ƙarƙashin Kannywood muke ba. Ƙungiya ke wadda muka kafa mai zaman kanta, wadda take cin gashin kanta, wanda muna fatan nan gaba mu ƙirƙiri suna wanda kamar zaka ce Kannywood. A Kannywood ɗin nan akwai ƙungiyoyi da dama, akwai kuma kamfanoni da yawa a cikinta. To muna so kamar aka ce MCI Film Production Abuja, ma'ana kamfanin da nake jagoranta, to ya zamana idan akwai wani kamfani shi ma Abuja sunan shi kaza, wancan shi ma kaza, amma da Abuja yake, to ya zamanto kalma ɗaya ce za a Duk jimla gaba ɗaya.
Za a ambata, gaba ɗaya.
Kamar yadda in ka ce Kannywood, ka ga masana'antar fina-finai na arewa gaba ɗaya kenan. To ma muna so mu ga cewa nan gaba da daɗewa ba muna da wannan babban burin mu, kusan shine na farko ma wanda muke so mu samar. Hakan kuma bai samu ba sai da taimakon manya na ƙasa.
Da kuma ba da gudunmawa daga gwamnati.
Yawwa, da ba da gudunmawa na abun nan. Yawwa, sannan kuma ita wannan ƙungiya, ko in ce gama ma da fim ɗin 'Yar Hajiya, fim ne.
To masu kallon mu, wato kuna dai tare da mu ne daga nan sashen Hausa na Kaftan TV Hausa a cikin wannan shirin namu na Mushakata. Kun ga yayin da shirin namu wato ya kwararo, inda muka amshi bakuncin wani wato darakta, sannan kuma producer, sannan kuma mawaki, sannan kuma actor, wato M Show kenan. Yanzu mu dan ji hutun rabin lokaci, idan muka da shirin namu zai dora.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. M Show, barkanmu da dawowa.
Barka.
Kamar kafin mu je hutun rabin lokaci kana bayani.
Yawwa, bayanin da nake shine akan gina masana'anta wadda za ta zauna da kafan kanta a nan faɗin Abuja, wanda idan ka je Abuja ko kana wani gari da ka ambaci wani masana'antar an santa. Idan misali kamfanoni ne guda 10, to akwai kalma ɗaya da za a yi wanda za ta ƙumshi duka waɗannan kalmomin, wanda ko a ina kake a faɗin Najeriya ko a wata ƙasa, idan ka je za ka yi alfahari. Sannan game da fim ɗin 'Yar Hajiya da na yi magana, fim ne wanda da na gaya ma ya sha bamban da sauran fina-finai na Hausa, wanda ba zan iya bayyana ba kuma ba zan iya tabbatar da haka ba, sai dai mai kallo shi da kanshi zai ba haka. Wannan yana ɗaya ma daga dalilin da ya sa muka ce mu wannan kamfani namu daban yake da masana'antar Kano, saboda abin da fim ɗin yake kunshe da su da wasu abubuwa na daban-daban na rayuwa da wasu sababbin abu da su fito, wanda ita masana'antar Kano na Arewa za ta iya kalubalantar wannan fim ɗin, wanda mu kuma tsarinmu ba haka yake ba, wanda ba zan iya bayyana shi ba, sai dai in ce sai daga 'yan makallata masu bibiyan fim ɗin su za su tabbatar da haka. To wannan shi yasa muke so mu ga mun tsaya da gwiwar mu da kafar mu ba tare da mun jingina da wani ba. Amma tsakaninmu da 'yan Kano da mu akwai kyakkyawan mu'amala.
Kyakkyawan fahimta.
Ina da abokai, ina da kowa da kowa, maza da mata, wanda idan aiki ya tashi za su gayyace ni, idan aiki na ya tashi zan gayyace su.
Za su zo kuma.
Yawwa, da kan producer na Kano, daraktocin su, jaruman su, maza da mata, duk muna da kyakkyawan mu'amala da sauransu. Duk wasu sha'anin su ya taso za mu je, su maza su zo mana.
Na'am, to su dama kamar yadda wato shi a jarumi ke fitowa a fim kuma ya taka rawa. Shin a wasu lokuta kafin a sa jarumi a fim, shin darakta ne, in ka kasance darakta ne ko producer kai kaɗai, sai shi jarumi ya faɗi cewar ga adadin abin da yake buƙata za a bashi, ko kai a matsayinka na darakta kai ne za ka yanke me za ka bashi?
Shi misali kamar producer ya biya, ai director ya biya producer kuɗi ko jarumi?
Eh, kaga misali ai kai darakta ne, kai producer ne.
Yawa ya.
Ko saɓanin akwai fim ɗin da ka gani darakta daban sannan kuma producer daban.
Yes.
Ya abin yake?
Eh, so a nan kamar yadda nake matsayin producer, director a ɓangaren fim ɗin 'Yar Hajiya ne, ni ne director kuma ni ne producer. Ma'ana producer, aka ce producer, wanda duk idan aka buƙaci wani abu wanda dai za a yi using da shi na kuɗaɗe da sauransu, transfer, kama ma'aikata duk da za a bibiya, producer shi zai bayar.
Musamman na kuɗi. Gurin kwana.
Yau gurin kwana da komai. Shi kuma director shi ma lebura ne, ma'ana producer ne zai biya shi.
Eh, producer ne zai biya shi.
Yau zai biya, amma producer akwai producer, akwai executive producer. Executive producer shine ma'ana wanda komai komai shine wanda a kashi uku ko mu ce a kashi huɗu, executive producer a kashi huɗu shi zai ɗau kashi uku.
Kashi uku.
Yawwa, shi kuma producer ya ɗau kashi ɗaya, ko kuma shi executive producer ya ɗau kashi biyu, producer ya ɗau kashi biyu. Da fatan ka fahimci.
Eh, na fahimta.
Yawwa. So zai zama duk wata ɗawainiya dai, manya-manyan wasu ɗawainiya, executive producer shine. Shi kuma executive producer kamar mataimaki ne, tare suke tafiya. Komai za su yi kamar ni da kai, komai za mu yi za mu sa mu biyu ne, mu ne, komai zai dinga fita daga gare mu. Amma shi producer, executive producer shine babba a tafiya, producer shi kuma yake bin shi, ma'ana kamar mataimakin ne mai tallafa min lokacin da ya gaza wasu abubuwa. Yawwa, to shi kuma executive producer na wannan fim da muke ɗauka 'Yar Hajiya, wa'annan kamfanin ne, MCI Film Production Abuja. Shi kamfanin shi ke ɗaukar nauyin aikin.
Shi ke ɗaukan nauyin.
Yawwa, eh. Shi kuma producer, kamar yadda nake matsayin producer, idan an nemi wasu abubuwa, an nemi wasu abubuwa, ni a matsayin producer, kamar za mu fita aiki muna neman 500,000 ko miliyan 1. To idan aka yi ƙoƙari kamfani ya samar da 700,000, to producer zai samar da 300,000. Kaga miliyan 1 ta haɗu.
Eh, miliyan 1 ta haɗu.
Yawa, in 500,000 ne, in executive producer ya samar da 300,000, producer zai samar da 200,000. Kaga 500,000 ta haɗu.
Eh, ta haɗu gaba ɗaya.
So Eh. To kuma a matsayin director, ni ne director, ni ne kuma producer, kuma ni nake kamfanin jan ragaman wannan kamfani da yake ɗaukan wannan fim na 'Yar Hajiya. So ka gani o Ready, kamar zan ce ni zan biya kaina ba Yawwa, to ni zan biya kaina da kaina zan ce koko kaga tunda ni director ne, ni ne lebura a nan ɓangaren, kuma ina ma kamfanin ne aiki.
Eh, kai ne uwa, kai ne kai ne uwa, kai ne uba.
Ka fahimta? Kamfanin ne zai biya ni zan iya cewa. Amma ba wai wani ne zai biya ni ba, saboda kamfani na nake ma aiki.
Eh, haka.
Kamfanin da nake jagoranta da ɗimbin jama'a wa'inda wasu da yawa a wasu garuruka da wasu yanki da yawa in su ma ban san su ba, suna sa hannun jarin su, ni ma kuma in saka.
To a wannan sana'a naku na shirya fina-finai, za ga a musamman a mu a yankin mu na arewa, musamman Hausa Fulani, za ga cewar daga lokacin da ka sa kanka za ka shiga wannan harka ko wannan sana'a, sai ka fara samun tirjiya, misali daga iyaye ko yan uwa ko abokan arziki. Shin ka fuskanci wannan kalubalen?
Eh, gaskiya ni dai daga ɓangaren iyaye ban fuskanta ba, saboda iyaye na tunda na nuna ina so har addu'a suke ba.
To suna maka fatan alkhairi.
Sosai ma, bana manta mama na, ko in zan je waƙa ko zan je wani waje, hatta gurin da zan zo a waje da muka yi waya na ce zan zo, ta samu albarka, ta ce Allah kai ni ya dawo da ni lafiya.
To.
Hatta fim ɗina da nake ɗauka, dan za mu fita aiki, za mu fita location, zan ce mama gashi gashi abin da ke tafiya.
Za ka sanar da ita.
Za ta yi mun addu'a da sauransu. To ta ɓangaren iyaye ba ni da matsala haka, babana ma haka. Ɗan ƙalubalen da zan ce zan iya fuskanta, wanda ita dama rayuwa dole idan nan ya daidaitu nan ya baka matsala. A kusan abokai ne ma da na fara samun ɗan ƙalubale. Dan farko sanda nake cewa ma ni waƙa nake so in iya in fara, sai ake ganin cewa ya zan iya waƙa, ai wanda ga yana waƙa ko yana fim he yayi karatu, yayi digiri gaba ɗaya da sauransu. To lokacin ma muna yara, wannan abun shi yake damuna sakamakon ma karatu na da ya tsaya. Ni kuma a lokacin, duk lokacin da za a gaya mun, amma idan na yi sallah in roƙi Allah ko ina cikin damuwa he yaye mun, har kuma Allah ya bani dama har na buga waƙa. To waƙa na ta farko sai ta zamanto kamar na yi waƙoƙi ma da yawa, waƙa da yawa kuma aka yi ta a ranar bikin ma, har aka kira na performing, duka abokai na ma har cewa suke ba ni ne waƙar ba. Har dai a hankali wasu ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, wani in ja shi in je in bugo wata waƙa in ƙara jan wani, har suka yi da eh fa lalle ni Eh, to a hankali a hankali har suka fara ganin kuma na ina rubuta labarai, ina yin sauransu, sannan suka ga na zo kuma ga ni ne a kwalba.
Eh, kai ɗin ne haka.
Wannan abun ma ya ƙara ba su mamaki da sauransu.
Cewar gashi wato kai ma ka shahara.
Yawwa, sosai, har na kara fara kuma directing da producing na fina-finai da waƙoƙi.
To ko wai M Show yana da aure ko yana da 'ya?
Eh, gaskiya yanzu ba ni da aure, amma dai akwai niyya.
Eh, to an samu wata gimbiya ne ko dai ana kan hanya?
Eh, gaskiya akwai.
Karfa wata ta ganka ta ce ka mata, ta tuntuɓe mu, za mu ba ta namban waya.
A gaskiya ina gaskiya ba na kasuwa don wata ta riga.
Oh, okay, wata ta riga.
Wata ta riga.
To a ce musu yi haƙuri kenan.
A gaskiya hakika, dan akwai waƙoƙi ma na musamman da na yi mata, kuma waƙoƙin sun samu karɓuwa.
To sai ranar biki ne za a fitar ko za a iya rera masu kallo su ɗan ji ko yaya?
Eh, to za a iya rera domin su samu nishaɗin
Eh, wato wata ma ta kyasa ta hakura.
Yawwa. Yawwa, da kana ya takura ba. To masha
Ba rera wani ko da baiti ɗaya zuwa biyu.
To bari in rera ɗaya daga ciki. Khadija ce gimbiyar mata, zan so ki zamo uwar 'yata, domin na yaba da halinki kyakkyawa, ke ce muradina. In ba ke ba zan yi aure ba, dan Allah zan so ki ɗan duba. Sanki a zuci ya yi mun kamu ya kulle ni kamar ina kuba, bana ji kuma bani ganewa in ban ji sautin muryarki ba. Allah ne ya haɗa mu, ba shakka shi yasa nake ta ƙaunar ki, shi yasa nake ta begen ki. Wannan kaɗan daga cikin
Kawai lalle wannan waƙa ai ni zan so a ce inda ita ko sai lokaci ne za a launching ɗinta. Wato so da dama za ka ga shi lamari na aure ba a ɗan rasa wani wasuɗa, wato wanda ya haɗa, wato kai Allah ne haɗa ka da ita kai tsaye.
Hakika sosai ma
Da Allah ya tashi sai turo ta, kai ma sai turo ka, sai ku haɗe.
Sosai ma.
Eh, kuma ka san irin wannan abin ya fi daɗi, ba wanda zai ma gori ya ce ni ne fa na haɗa ka da wance.
Sosai ma kuwa, wannan Allah Gaskiya wannan hakika, kamar yadda ka ji kalaman nan a waƙe a baki na haka suke, a zahiri ma haka suke.
Ko wata ce ni ne fa na haɗa ka da ita.
Ba wai ƙirƙira ba ne. Ka san akwai waƙa da za mu ƙirƙira labari, mu ƙirƙiri labari mu samu da shi, akwai kuma wanda ya faru ne. To haka ga fim ga kuma waƙa haka yake tafiya.
Na'am. To shin kana da wani buri a wannan masana'anta wanda kake fata ka ga ka taka ko ka kai?
Haka abin yake tafiya. Eh. Eh, ina da buri sosai a wannan masana'anta. Burina shine na farko har yau har gobe, wanda dai idan na yi sallah sai na roƙi Allah domin ya cika mana, ya cika mu wannan buri. Kuma buri ne wanda ba iya ni kaɗai zai amfana ba, saboda buri ne wanda ga al'umma ma gaba ɗaya. A wannan masana'anta muna da buri mu ga cewa mun samu dama da za mu Ɗaga na ƙasa waɗanda masu tasowa kenan sun zama wani abu. Mun kai matakin da idan muka jawo wani ko muka jawo wance, muka kai ki guri kaza ko muka kai ku guri kaza, za a karɓe ka hannu biyu a sanadiyar mu. Ma'ana ko da a ce misali ni yanzu a matsayin da nake yanzu ma haka Allah ya bani, fallah alhamdu, ya zamanto ina da damar da zan ɗauko wani in ɗaga shi ko in ɗauko wance in ɗaga ta a santa ta samu karɓuwa fiye da ni. Wannan shine ɗaya da babban burina.
Wannan shi su wato su da dama za ka ga akwai jarumai musamman daga masana'antar Kannywood wani sun fara daga ba kowa ba ne, amma sai gashi yau har an waye gari a masana'antar Kannywood an samu wata jaruma tana zuwa wato India tana shooting.
Sosai ma kuwa.
Kana da irin wannan fatan ko burin?
Sosai ma ina da irin wannan ko ni
ko kuma ka ga wasu a shirya fina-finai na 'yan kudancin Najeriya, kana da irin wannan fatan?
Sosai ma kuwa, haƙiƙa. Dan kamar yadda na gaya ma, fim ɗin 'Yar Hajiya ya sha bamban ne, fim ne na Hausa kuma yaren Hausa. So amma a fim ɗin akwai abubuwa makamantan waɗannan da za mu saƙa.
Akwai sashi-sashi kenan.
Yawwa, akwai sashi-sashi, amma sashin shi lokaci yayi kowa zai tafi zai ga sahin ta wane fuska Yawwa, eh, ta wane fuska za mu kawo shi.
ba za a ba masu kallo sata amsa.
Akwai sashi-sashi daban-daban na yare da ƙabilu.
A rayuwar ɗan adam za ga kowa da irin abin da ya fi so. Shin M Show, a ɓangaren abinci me ka fi so ka ci?
Gaskiya abin da na fi so na ɓangaren gargajiyarmu na arewa, gaskiya na fi son ɗan wake. A duk inda na je.
Dan wake ya ji mai da yaji.
Yawwa, har yau har gobe.
To gashi ka fito daga Kano, shinkafa da yajin nan ba shine abincin ka na ka fi so ba, ko dai shi ɗan waken nan?
Gaskiya ni ɗan waken nan na fi so. Irin ɗan waken nan ya ji mai da yaji, yawwa.
Na'am, wato duk lokacin da kuke show in kanka ya ɗauki zafi ka fi so ga ɗan wake.
Yawwa, sosai ma kuwa. Dan ni inda za mu je hotel ina ne ko kudancin nan muka je wani waje za a kawo mana kayayyakin abinci na zamani, zan fara tambayan inda ɗan wake ne dai a kawo mu, in babu ne to sai in ci abin da duk ya samu.
To ɓangaren sutura fa, wani irin kala ka M Show ya fi so ya sa?
Gaskiya a ɓangaren sutura na fi buƙatar yadi haka, normal yadi.
Normal yadi.
Yawwa, eh, haƙiƙa.
Wanda bai da wani gauraye.
Yawwa, bai da wani gauraye, normal.
Eh, wanda duk inda ka je
Yawwa, ba shi da wani zane da roɗi-roɗi. Yawwa, ko da wani zane hidden style na
ka sa akwai ka sa ka sa akwai yadin da in ka sa kana zuwa wani ɓangaren za a ce a wannan gashi ga daga inda ya fito.
Yawwa, sosai.
Amma kuma normal yadi duk ta inda ka sa shi ka je za ka saje da mutanen wurin.
Yawwa, haƙiƙa. To shi gaskiya abu nan dan shi na fi son shi ma fiye da shadda. Duk yanda shadda ta kai kyau, ta kai zamani, ta kai tsadanta, na fi son normal yadi flat kamar something irin na jikina wanda ba shi da wani abu.
Na'am, to a wato a koda yaushe za ga kowace irin tafiya ko masana'anta ba a rasa ƙalubale. Shin a wannan sana'a taka ko taku, wani ƙalubale ne kake gani a kullum ka tuna yana ɓata ma rai ko yana ɗaure ma kai?
Eh to, gaskiya a wannan masana'anta zan iya cewa ba ni da wani ƙalubale wanda zan iya cewa yana taɓa ni, sai dai kawowan yanzu ba zan iya cewa abu ne, akwai abin da ya faru wanda bai ma daɗe ba. Amma na kai shekara 10 ina wannan harkar, amma ban taɓa samun wani matsala ba. Iya bani da 'yan matsalan da na gaya ma daga ɓangaren abokaina, su ma kuma har suka zo suka nuna ma suke sara min ma suke girma ni fiye da da. So ƙalubalen da zan iya cewa na fuskanta a wannan shekarar da muka fita ba wannan ba shine game da wannan fim ɗin 'Yar Hajiya. Saboda fim ne wanda zan iya cewa tun da nake wannan harka ban taɓa wani ɗauko gagarumin aiki ba, babban aiki wanda ko da manya-manyan producer ko daraktoci suka ga aikin ko suka ji labarin za su jinjina. So shi a wannan, so a ɓangaren shi na samu wani ɗan ƙalubale. Wannan ƙalubalen da na samu gaskiya ban ji daɗin shi ba. Kamar mu koma ba a maganar da kai mun shine na ɓangaren jarumai. Kaga cewa yau kana aiki, kana kallo, kana kallo, a ga an samu canjin fiskoki. Ma'ana na saka a role ɗin kaza, sai a ga gaba kuma ba kai ɗin ba ne, amma kuma ka hau wannan role ɗin. Ba wai wani sabon role ne aka kawo daban ba, wannan role ɗin ne da aka sani, amma kuma ya ga an canza jarumi. So wannan ta ɗan faru da ni game da su jarumanmu ɓangaren mace guda ɗaya, wanda wannan abun kamar yadda ka faɗa har yau har gobe idan na tuna abun gaskiya yana Eh, baya mun daɗi.
Baya maka daɗi.
Duk da cewa abun da ya zo min na ji takaici da damuwa, so amma kuma cikin ikon Allah, Allah ya mayan mana da mafi alkhairi. Kamar yanzu abu kana so kana ƙaunar shi ne, sai kai losing ɗin ka rasa shi, sai kai haƙuri, Allah ya kawo ma wanda ya fi shi. Kamar yadda za ga komai iyayen mutum taso muna yara suna mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, komai ya zafi maganin sa Allah. To wannan haka yake, duk wanda ya riƙe Allah ya riƙe manzonsa ya yi haƙuri zai cimma nasara.
To na'am, duba
wannan shine kaɗai zan iya cewa abin da
Na'am, to duk da ana gaya mana wato lokaci ya riga ya yi, shin wani kira kake da shi a ɓangaren gwamnati akan ta shigo cikin wannan harka naku don ta tallafa muku?
Gaskiya ne. So kiran da zan yi da shi a gwamnati shine muna buƙatar a ƙara inganta masana'antarmu, sannan kuma a ɗauke mu da mahimmanci fiye da yanzu yanda ake ɗaukar mu. Saboda a gaskiya gwamnatin ƙasa inda tana ba mu haɗin kai da gudunmawa na daban-daban, da mun samu ci gaba da yanzu ma ba a tunani. Kamar yadda ake kallon Indiya fim da sauran fina-finai, ake ganin akwai bambanci da Hausa fim. A'a, ba wai sun fi mu ilimi ba ne ko idea ko experience, kawai kayan aiki ne. Sakamakon wa'innan kayan aiki wanda dole he gwamnatin ta kawo mana tallafi da taimako, za mu samu irin kayan aikin da za mu inganta aikin mu ya ƙara haɓaka, wanda duniya gaba ɗaya a san da mu.
To Ismail M Shehu, muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo ka bamu. Idan nan ga muka kwankwasa ƙofa, muna fatan za a buɗe mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci yanzu ya riga ya yi, a nan za mu jalin zamu shirin namu, wannan shirin namu na Mu Shakata. A madadin hukumar gudanar ta Kaftan TV Hausa ɗauki nauyi, sai kuma injinin da suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Lako nake cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.